إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 15 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da ƙara haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da ƙoƙarin haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah ya masa kirari da faɗinsa mai tsarki, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar fahimta, kyakkyawar ruko da fahimtar da za su taimake mu wajen ƙara himma da karsashi wajen bin Allah da kiyaye dokokinsa har mu koma gare shi cikin aminci. Allahumma amin. Bayan Allah masu albarka, ga dai Ramadana ya raba biyu, ma'ana rabinsa ya wuce, abin da ya rage ko rabi ko ƙasa da rabi. Wannan yake nuna mana muhimmancin mu yi la'akari da yadda kwanakinsa suke saurin ƙarewa, yadda ake cewa kafin kyaftawa da bismillah. Yanzu a ce har an yi kwana 15, a kwana 15 ɗin nan idan ka waiwaya baya ka ga daga ranar farko zuwa yau abin da ka yi, sai ka ga kana jin kunyar Allah, saboda kai ka san damar da aka baka tsakani da Allah ta wuce abin da ka yi. To yana daga cikin hikima da basira, idan ka waiga ɗin ka hango sakaci, ka hango girman damar da Allah ya baka, to abin da ya rage sai ka ƙara karsashi da himma, sai ya kasance an sami cikewar giɓin da aka rasa ko aka samu kai a kwanakin farko ko kwanakin da suka wuce. Dukkan wani aikin alkhairi ka ƙara lizimtarsa, zikiri ne, sadaka ne, karatun alkur'ani, tsarkin zuciya, sallah, sallar dare, addu'o'i, mu ƙara himmatuwa wajen aikata su tare da jajircewa wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da samun rahamarsa da gafararsa da jin kansa. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana albarka a cikin waɗannan kwanakin, ka azurta mu da samun yardarka, ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayi, ya Allah, mu da iyayenmu da ‘ya'yanmu da matanmu da zuri'armu da malamanmu da sauran musulmai gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Ya Allah, karamcinka ya kai karamci, tausayinka bai da farko bai da ƙarshe, kai rahimun bi ibadik ne, mai tausayi ne. Muna roƙonka ka tausaya mana, ka cika mana duk wani buri da muke da shi da dukkan bukatunmu.
Amin.
Bukatunmu, ya Allah, baka buƙatar su, mu ne matalauta masu tsananin bukatuwa zuwa ga bukatunmu.
Kai kuma ɗaukakakke ne, buwayayye. Allah ka tausaya mana, ka biya mana bukatunmu don rahamarka da tausayinka da jin kanka. Allahumma amin. Akwai tambayoyi da yawa, bari mu yoyi ɗaya ko biyu in zai yiwu. Wannan tambayar shafi ɗaya, ta yi tsawo da yawa. Ya ce, "Assalamu alaikum." Alaikum salam. "Allah ya ƙara ma iyayenka lafiya da ilimi mai albarka, amin. Ina da tambaya guda biyu dangane da haddar Alƙur'ani. Tambayar farko ita ce, mutum ne ya yi hadda tun yana yaro, sai yanzu yana so ya yi gyarar hadda, kuma alhamdulillahi yana ta ƙoƙarin yi. To malam, shin idan Allah ya ɗauki ran shi bai gama gyaran haddan nan ba, yaya hukuncin sauran haddan nan da bai kammala gyaranta ba bayan da ya taɓa haddacewa amma babu tilawa mai ƙarfi?" Tambaya ta biyu, akwai hadithin da manzon Rama sallallahu yake cewa, yake magana akan wanda suka yi haddar Alkur'ani, ranar gobe kiyama za a ce musu "Iqra wartaqi". To shin sai wanda ya kammala haddar Alkur'ani ne duka, ko kuma shin sai wanda ya kammala haddar Alkur'ani ne duka, ko kuma ko ba complete ba? Jazakallahu khair. A tambayar sa, kamar yadda muka ji, tana da alaka da ni'imar haddace Qur'ani da taskance ayoyinsa a cikin kiraza ko a cikin ƙirji, wanda wannan ni'ima ce babba wacce Allah Subhanahu wata'ala yake zaɓen wasu daga cikin bayi ya azurta su da wannan babban ni'ima. So yana magana akan wanda Allah ya taimake shi a yarintansa ko a ƙuruciyansa ko ma dai yaushe ne, shekarun baya, ya samu ya haddace Ƙur'ani, daga nan sai zumuncin shi da alaƙar shi da Ƙur'ani ta yi ƙasa ko ya yi sakwa-sakwa. Ƙila aka yi masa nasiha, ko ya farka daga bacci, ko ya tuno da irin ni'imar da Allah ya masa da sakacin da ya yi, sai ya dawo ya zabura ya ce bari ya dawo da abin da ya haddace. To yana cikin haddace wannan, yana ƙoƙarin gyarawa, yana gyarawa, yana gyarawa, sai rai ya yi halinsa. To shin Allah zai kama shi da wannan sakacin da ya yi? Kafin mu ba da amsa, akwai wata waƙa da shaiɗan yake ma wasu daga cikin mutane. Waƙar ita ce, sai shaiɗan, kun san makiri ne, ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Idan ya ji ka saurari falalar haddace Alƙur'ani da matsayin mahaddata Alƙur'ani yau, to gobe sai ka ji kuma barazanar da take fuskantar wanda ya haddace Ƙur'ani ya yi sakaci ya manta da shi, da irin fushin Allah da zai same shi da azabar da za a yi masa matuƙar da sakaci ne da fifita wani abu akan Alƙur'ani. To sai shaidan ya ce, "A to tunda haka ne, ai gara kar ka haddace tun farko, lalaka wala alaik. Kai dai baka shiga cikin ayarin mahaddata ba, kai kuma ba za a ce maka me yasa kai sakaci ka haddace ba." Wannan waƙa ce ta shaidan. Kuma a babin ayyukan alkhairi shaidan yana saɗaɗowa yayi wannan. Da ka sa hannu zaka fito da wata 'yar 5,000 ka ba da sadaka, sai ya fara ce maka, "Yanzu fa in ka ciro riya za ka yi, to ka bar ta mana." Makircin shaidan ne. A'a, ka dankwafe shi ka ce ƙarya kake, ka ciro ka bayar kawai. Wannan ita ce jarumtar zuci. Amma idan ka bari wai saboda ka yanzu kar in yi riya, an sallama sallan azahar, kana so kai nafila raka'a biyu, to yanzu in na tashi ba za a ce zan yi ba dan Allah. To ai shaidan sai ya dinga kakkaɓe maka ayyukan alkhairi har ya zama na babu komai sai skeleton kawai ya zai bar maka. Har wata rana ma sai ya yi rugu-rugu da wannan skeleton ɗin, ya karya shi. To abinda ake so, ka riƙa kunyata shi, ka riƙa turbutsa hancin shi a cikin ƙasa, ka ce ƙarya ne, Allah ya san abin da ke cikin zuciyata. To kaga idan muka dawo tambayar mai tambaya, abin da ya kamata ka himmatu, kar ka riƙa tuno, ka riƙa tuno falalar haddace wanda ya, kar ka riƙa tuno matsalar wanda ya sakaci. Yaushe zaka tuno da matsalar wanda ya sakaci?
Shine bayan yanzu ka haddace ko kana cikin hadda, matsalar ta riƙa ƙara maka himma da karsashi wajen riƙe abin da ka haddace. Sai ya zama na kana amfani da wannan abin da kake tunowa positively ba negatively ba. Ina fata mun gane.
Na'am.
Daga cikin rahamar Allah da karamcinsa da tausayinsa, duk mutumin da ya fara wani aikin alkhairi da ikhlasi da neman yardar Allah da gaske, sai yana cikin yi sai rai ya yi halinsa, Allah zai cika masa mudu, ya cika masa niyyarsa.
Allahu akbar.
Saboda haka da mutum zai fara wani aikin alkhairi, a cikin wannan aikin alkhairin Allah ya nufa da aikin, mukhlisan lahu din, ba dan a yabe shi ba, ba dan a jinjina masa ba, sannan a cikin aikin babu sakaci, ba ya samu dama ba ne sai yake yi, yana yi da gaske, sai kwatsam rai ya halinsa, to ai Allah zai masa mu'amala da abin da yake cikin zuciyarsa ne na himmatuwarsa wajen ya kai zuwa ga gaci. Kuma da ba dan Allah ya karɓi ran shi ba, insha Allah da ya kai. To Allah karimi ne, Allah mai falala ne, sai ya cike, ya ɗora ka, ya cincida ka ka kai inda baka tunani. Ina fata mun gane. So da ya fara gyarar haddansa, yana ƙoƙari tare da jin ba daɗi akan sakacin da ya na mantawa da Alƙur'ani, ya himmatu da gaske, to ana kyauta zaton da yardar Allah, Allah zai cike masa wannan giɓin, wannan sakacin da ya yi yanzu da ya tuba. Ai at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Sannan kuma yanzu shi ya bibi bayan munanawar da kyautatawa, wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. Ko ka bibi bayan munanawa da kyautatawa, idan kyautatawan nan ta biyo, to sai ta wanke wancan dattin daudar zunubi da sakacin da mutum yi.
Allahu akbar.
Ina fata mun gane. Wannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da karamcin Allah da tausayinsa. Allah mun gode. Allah mun gode maka akan ni'imar da kai mana na kyautar musulunci. Allah muna roƙonka ka azurta mu da yi ma wannan addini naka kyakkyawar riƙo har mu koma gare ka muna masu tsabtatuwa, masu siffantuwa da tsarkin tauhidi da tsabtar zuciya da kyawawan ɗabi'u.
Amin. Amin.
A ɓangare na biyu na tambayarsa yana cewa hadithin da aka ruwaito za a ce ma ma'abocin ƙur'ani ka karanta, kana karantawa kana hawa martaba ta aljanna ko daraja, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Hadithi ne ingantacce wanda Imam Nasa'i da Abu Dawud da waninsu suka ruwaito. Shin ya ce sai wanda ya kammala hadda? Kaga yana referring dai zuwa halin da yake ciki, ya haddace yanzu ya sakaci ya manta. Abinda da yawa daga cikin malamai suke faɗa shine kafin haddacewar gaba ɗaya ko ba gaba ɗaya ba, abinda ya fi zama a front page a gaba shine abin nan qari'ul Qur'an al'amilu bima fihi almulazimu lahu tilawatan wa tadabbura.
Allahu akbar.
Ma'abocin Qur'ani mai karanta shi ko da yaushe ɗaya, sannan al'amilu bima fihi, mai aiki da abin da Qur'ani ya kunsa, ba wai tsabar tilawa ba. Kila ma ga tilawar amma yana cewa bai yarda da hadisai ba. Kaga ina za a ce masa ya karanta Qur'ani ya taka sama? Kaga ai bai yarda da Qur'anin ba misali. So ba alhudahudancin ba ne kadai, ba alarammancin ba ne kawai a rera, a'a, tare da haka akwai alarammancin, akwai alhudahudancin karantawa kenan da gwanancewa, kamar yadda mai Aunul Ma'bud yake faɗa, yake cewa ƙari akan haka gwanancewa a wajen karatun wata ƙarin martaba ce ba.
Allahu akbar.
Ina fata mun gane. To amma sama da haka shine yadda mutum ya siffanta da fassara ayoyin Ƙur'ani a cikin rayuwarsa da ciro su daga duniyar tilawa da karantawa zuwa duniyar aiki. To idan aka samu wannan, aka samu complete haddace Ƙur'ani, aka samu rerawa da iya tilawa da makharijul huruf da sauransu da gwanancewa, to sai ya zama nurun ala nur.
Shakka babu wanda yake da waɗannan siffofin yana gaba da waɗanda ba su kai wannan matakin ba. To amma mu ƙara dawowa, shi dai yana cewa wanda bai haddace ba. Misali, ya haddace 40, ya haddace 30, yana karanta su, yana tilawarsu, yana rerawa, yana ƙoƙarin fahimtar su. Maganar mafi yawa daga cikin malamai masana suna cewa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz al-hakim, suna cikin tawagar waɗanda za a haɗa su, suma humul qawmu la yashqa bihim jalisum, suma za su shiga cikin wannan ayar. Saboda qari'ul qur'ani a nan ba ana nufin wanda ya haddace shi shi kadai ba, wanda ya lizumci karanta shi tare da yi masa kyakkyawar fahimta, sannan ya haddace wani kaso mai tsoka nashi, ya shiga cikin tawagar ƙari'ul Qur'an. Duk da dai limamai a waɗannan babubuka su ne waɗanda suka haddace, ko shakka babu suna gaba da waɗanda ba haka. Ina fata mun gane. Akwai hadithai da nasoshi na shari'a waɗanda suke ƙarfafa waɗannan zantuttukan, irin su autiru ya ahlul Qur'an da makamantansu, waɗanda suke yin ceto ga wanda bai gama haddacewan ba, amma dai ya haddace wani yanki mai tsoka na Qur'ani. Allah ya samu dace. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da fatan malam kana lafiya, Allah ya ƙara ma malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, shin mutum yayi sallar tahajjudi a masallaci shi yafi ko ko yayi a gida shi kadai a goman ƙarshe na Ramadan, wanne yafi? Kowanne yafi. Kowanne yafi. Kowanne yana da nashi falalar. Mutumin da idan yayi sallah shi kadai, kila da shi da iyalansa, ya fi samun khushu'i, ya fi samun tasirantuwa da abin da yake karantawa. Kila shi ne yake karantawa ya sauke ko ya tilawar Ƙur'ani, yana jin wasu sinadarai na imani da kusanci ga Allah. To idan ya fifita yi shi kaɗai a lokacin da yake samun irin waɗannan abubuwan, babu laifi ka ce tabbas fi haƙihi abin da ya fi shi ne ya yi shi da mutanen gidansa, ko kuma wasu waɗanda yake tare da su, ko kila ma shi kaɗai. Saboda me? Tasirin da ake so a samu na zuci yana samun sa fiye da in ya zo ya haɗu da sauran mutane. Daga wannan fuska ce da zaka kalla. Idan ka kalli fuskar a ƙarfafi juna, a fito a ƙarfafi addini, a fito a iraya sha'ira ta sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, kila shi ya san cewa in bai fito ya zo tare da mutane ba, kila ba lalle ya ba, kila raka uku kawai zai yi bacci, kila ma wata rana ya raka ɗaya ya ce ai an ce wuturi raka ɗaya ne ma ba laifi. To kaga wannan akwai matsala kenan. Abin da yafi shine ya fito ya yi sallah tare da mutane, shine mafi ala. Ala ayyati hal, abin da yafi muhimmanci mutum ya fi fifitawa shine da wace manufa yayi: neman yardar Allah, neman ƙarin kusanci ga Allah, tsarkakuwa daga dukkan wasu datti na zuci da na ɗabi'a. Wannan shine asalin manufar nafilatan laka, ƙari akan status ɗinka na jiya da yau. Ko shi manzo Allah sallallahu a haƙƙinsa an ce nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kai ma nafilatan laka, ƙari akan da inda kake jiya da kai sallar dare, ka ƙara samun ɗaukakuwa na imani da kusanci ga Allah da kaza da kaza. Waɗannan su ne abubuwan da ya fi kamata mu mai da hankali zuwa gare su fiye da akasin haka. Wasu daga cikin malamai suke cewa kuma abin da ya fi shine mutum ya haɗa duka biyun. Wata rana kila yau ya samu fitowa ya yi sallah da mutane, wata rana ya yi da mutanen gidansa. Wasu daga cikin malamai kuma sun kafa hujja da hadithin man qama ma al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Suka ambaci cewa wannan hadithin yana tabbatar da cewa ashe yin sallah tare da liman a masallaci yafi, saboda gashi manzon Rama sallallahu yana cewa wanda yayi sallah tare da liman Aka fara da shi, aka gama da shi, to kutiba lahu qiyamu layla, shi ladan tsayuwan daren gaba ɗaya za a bashi. Wanda kuma falala da roman da ke cikin wannan ai a bayyane yake, kar ka bari a baka labari. Wallahu ta'ala ala wa na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amma afwan, jama'a, mu guji ga wanda ya fifita ya fito sallah cikin dare da jama'a. Wallahi mu guji mai da wajajen sallah mahaɗa domin a tattauna, a yi majalisa. Shi yasa na yi shimfiɗa da cewa ka san meye kake yi, ka san meye ya fito da kai. Ka guji wani show ne irin na ai mu muna zuwa masallaci kaza ne, ai a haɗu, ai kaza, ai kaza. Ibadar ba haka take ba. Sai ibadar ta zama lami, kana yi ne dan Allah, ka nemi yardar Allah shi kaɗai. In so samu ne, in ka zo masallaci ka samu wani wajen da ma ba wanda zai ganka, kai sallan ka ka wuce. Wannan shine abin da yafi. A jiya ban ganka ba, ai ina waje kaza, ai ba na a ganka ba ne, na kai Allah ya ganka ne. Mun fahimta? Akwai wasu abubuwa da suke faskara martabar ibadojinmu min haythu la nashur. Wato ibada duk lokacin da ka yi ta ba tare da an sani ba, ta fi martaba. Saboda haka in ka lura, na san kuma kowa da zai tambayi kanshi ya samu kanshi a irin wannan halin. Duk lokacin da na yi sallah a kusa da ni, tare da ni akwai Malam Uthman. To, in aka karanta wata ayar da inda ni kaɗai ne kila Allah ya taimake ni in fashe da kuka, sai ka ga ba lallai in samu ba. Me dalili? Saboda ga Malam Usman a kusa da ni, ba wai zan yi dan shi ba, a'a, kawai sai ka ji kana ɗan kakkama jikinka. Amma in ba wanda ya san ka sai ka baje kai kukanka ka more. Ko ba haka ba? To ashe abin da ya fi sanda za ka yi tahajjudi, in aka zo ka shiga sahun da inda ba wanda ya san ka, kawai ka koma gefe ka baje kolin kuka, ka tashi kai gaba. Mun fahimta? Amma idan aka majalisantar da tahajjudi aka mai da shi wani abu, to wani abu ne da ake tsoro a martaban ibadojin musu ragu. Wanda kuma wanda ya bar baccinsa cikin dare ya fito, ai abun tausayi ne ya tambadar da ibadansa din a gani, din kaza, din kaza, din kaza. Mu'amala da Allah ta wuce wani ya gani ya yaba. Duniyar gaba ɗayanta ba ta kai darajar da za ta matso kusa da wannan ibadar da kake yi don neman yardar Allah shi kaɗai. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Na'am.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. والله بما تعملون بصير.
Jazakallahu khairan. Malam da yake gwani ne ya tuna mana ɗan sharhi da bayanin da muka yi jiya akan tasirin yadda mutum ya karanta wannan ayar da inda ya tsaya da inda ya tashi wajen ibrazul ma'ani. Ibrazul ma'ani. Sai nake tunawa da wani littafi na wani marubuci, atharu al-wuquf al-qur'aniyya fi ibrazi al-ma'ani al-qur'aniyya, ko shigen haka dai. Tasirin inda aka tsaya a karatun Qur'ani da inda aka fara wajen bankaɗo sirrori na hikimomi da fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da inda aka tsaya da inda aka tashi, kamar yadda dai muka yi bayani jiya. Mun ambaci cewa wannan ayar ko shakka babu tana da alaƙa da ayar da ta gabata, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci irin yadda halittun sammai da kasai suke masa tasbihi, suke tsarkake shi, suke kadaita shi da tabbatar da cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa ba tare da an haɗa shi da wani wajen bauta ba. Wata fa'ida guda ɗaya da ya kamata a ce mun ambace ta jiya, amma na manta, ita ce idan bawa ya tuno da adadin waɗanda suke ma Allah tasbihi a sammai da kasai, ko kuma a surrounding ɗinka ma kawai inda kake, idan ka tuno waɗanda suke ma Allah tasbihi, kai sai ka raina tasbihinka, sai ka raina istighfarinka, sai ka tabbatar ma kanka da cewa inna Allah la ghaniyun 'anil alamin, cewa lallai Allah ya wadatu daga bautar mai bauta, ba a buƙatar tasbihinka, ba a buƙatar zikirinki. Na zikirin waɗanda ma ba sa saba masa ba a buƙata, ballantana zikirin mai sabo. Allah ya tabbatar da cewa mala'iku suna masa tasbihi, to su ma tasbihin mala'iku ba a buƙata. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Suna ma Allah tasbihi, amma Allah bai buƙatar tasbihin su. Malaman Qur'ani suka ce me yasa ma aka ƙara da yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna ma Allah tasbihi tare da godiya? Suka ce fa'idar ita ce suna yin tasbihi tare da godiya ga Allah da ya zaɓe su su yi tasbihi.
Allahu akbar.
To wanda yake godiya akan an zaɓe shi, kaga ya tabbatar da ba a buƙatarsa kenan, shine aka yi ma alfarma. Wannan na daga cikin sirrorin haɗa yusabbihuna bihamdi rabbihim a haƙƙin mala'iku da Allah ya ambata. Saboda haka tasbihin mala'iku ma Allah bai buƙata, la ghaniyun 'anil alamin. Me ke tabbatar da cewa ibadar mai ibada Allah bai buƙatar ta, zikirin mai zikiri Allah bai buƙata, shi mai ibadan da mai zikirin shine yake buƙata. Hadithin Abu Dharr, hadithi mai tsawo da manzon Rahama sallallahu ya ruwaito, Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin cewa da a ce zukatan bayi gaba ɗayansu za su canza su koma zuciyar mutumin da ya fi imani a duniya, to a ce gaba ɗaya mutanen duniya da aljanu da mutane gaba ɗaya, a ce kowa zuciyarsa daidai da zuciyar wanda ya fi imani ne. Allah subhanahu wataala ya ce ba abin da zai ƙara min a mulkina. Da kuma mutane gaba ɗaya, ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, aljanu da mutane, a ce kowa ya zama ya fi kowa fa zama fajiri da saɓon Allah, a ce zuciyar kowa kamar ta Fir'auna. To Allah subhanahu wataala ya ce ba abin da zai cutar da shi. Dama kai mai zikiri, kai mai karanta Qur'ani, yanzu dan Allah wanda ya fahimci wannan, kana ganin zai yi zikiri da domin riya, domin a yaba masa? Kana ganin zai karanta Qur'ani dan a ce shi alaramma ne mai karatu? Bayan yana godiya ga Allah, Allah na gode maka da ka zaɓe ni ka bani wannan falalar. Mun fahimta? Saboda haka yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard lafazi ne da yake tabbatar da wadatuwar Allah ga tasbihin mai tasbihi. To mutanen da suke wannan garin nawa ne adadinsu? Sauran halittu da suke wannan garin nawa ne adadinsu? A zo a gwada mana a ji adadin. Ai wanda yake da matsala ta ƙwaƙwalwa shine wanda ya fara hararo figa ɗin adadin halittun garin masu ma Allah tasbihi, dun ba wanda ya san adadinsa sai Allah. To su ma waɗannan halittun gaba ɗaya ba a buƙatan tasbihinsu. To idan su da ba saɓan Allah suke yi ba, ba a buƙatar tasbihinsu, to ina ga tasbihin mai saɓan Allah? Ashe shi alfarma za a yi masa yayi tasbihin a karɓa. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbansa, sama ta ce ƙi, irin ta yi ƙara saboda nauyin da take ɗauke da shi. Manzara masu sala ya ce da sahabbai, kun san ko nauyin mene? Ya ce babu inda za a samu taki ɗaya face akwai mala'ika ba baina sajidin wa raki'in lillahi ta'ala. Face akwai mala'ikan da ko dai sujada yayi ko kuma yana ruku'u ga Allah. To ka fara tunanin ya faɗin saman yake. Ka fara tunanin yawan mala'ikun, su ma waɗannan bayan Allah da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun da yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, su ma fa ba a buƙatar ibadarsu ba. Ka tuno da hadithin mala'iku 70,000 da kullum suke shiga al'abin nan Baitul Izza su yi sallah su fita, har duniya ta tashi waɗanda suka shiga ba za su ƙara dawa ba. Kullum duniya 70,000 sai sun shiga sun fita. Kullum kullum har abadal abidina, lokacin da Allah ya so. To 70,000 so miliyan nawa ne yanzu halittan sammai da ƙasai shekarun suke? Kai waye bayan bawan Allah kiyashi a tirela, amma ka kai? Wace tirela ce take sanin ta ɗauko kiyashi? Kawai ka bi Allah, ka rinsuna ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ka rinsuna ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ka roki alfarmar Allah a tausaya maka a shigar da kai cikin rahama, kawai shi ne. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Duk da mulkin nan na Allah, duk da ƙasaitarsa da izzarsa, wanda daga cikin abin da ke tabbatar da mulkinsa da buwayarsa, halittar da ya yi na halittu da suke bayan ƙasa, daga cikin waɗannan halittun halittar ka kai mai sauraro, ko ni mai magana, ko ke mai sauraro. To amma faminkum kafirun wa minkum mu'min, wasu suka butulce ma umarnin Allah, wasu suka zama kafirai ba su yi imani ba, wasu kuma Allah ya turfa magarinsu nono suka yi imani. Fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu, faminkum kafirun wa minkum mu'min, akwai waɗanda suke kafirce ma Allah a farkon al'amarinsu, amma a ƙarshen al'amarinsu sai su yi imani. Akwai waɗanda kuma masu imani ne a farkon al'amarinsu, a ƙarshen al'amari sai su butulci, su juya ma umarnin Allah baya, kamar yadda hadithi ya tabbatar wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, kaza kaza har zuwa ƙarshe. Fassara ta uku, faminkum kafirun, daga cikin ku akwai wanda yake kafirce ma Allah, lakinnahu mu'minun bil kawakibi, sai dai inda matsalar take, yayi imani da taurari, yayi imani da a buga masa ƙasa, yayi imani da wani ya hana shi yin kaza saboda tsoron kaza, wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Wa minkum mu'min, daga cikin ku kuma akwai masu imani da Allah, kafirun bil kawakib, yayi imani da Allah, ya juya ma duk wani surkulle da soki burutsu na masu buge-bugen ƙasa da masu surkulle waɗanda suke ganin cewa suna hango wani abu na ilimin gaibu. Mun fahimta? Fassara ta gaba, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, shine wanda ya halicce ku a asalin halittar ku, a iliminsa ya san cewa akwai waɗanda za su yi imani, akwai waɗanda za su bijire. Fassara ta gaba, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, shine wanda ya halicce ku a asalin halittar da yayi, bayan ya halicce ku, ya halicci imani, ya halicci kafirci, sai ya ba ku cikakkiyar dama da cikakken zaɓi. Ga dai hanyoyi guda biyu, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. An baka zaɓi. Aka halicci ɗan adam, sai aka halicci kafirci, sai aka halicci imani.
An halicci imani, an halicci kafirci, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin a jarraba. Dan idan babu halittar kafirci, babu halittar imani, to ya za a yi a jarraba, ballantana a san mai imani, imanin gaskiya? Mun fahimta? Saboda haka kada mutum ya samu ruɗewa da gurɓacewar tunani, yadda wasu masu gurɓataccen tunani suke cewa to ai Allah ne ya halicce su a yadda suke, da ya so da ba haka ba. Sai a ce ai tun jiya, tun shekaran jiya wasu masu gurɓataccen tunani sun yi irin wannan maganar. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna Min shay.
من شيء.
Suka ce a shirkan nan da aka ga suna yi, da fa Allah ya so da ba su shirka ba. Kai, kaza da suke cewa kaza haramun ne, duka Allah ne ya so, shi yasa suke. Kaga wannan mummunar fahimta ce wacce take daidai da jabariyanci. Jabariya su ne masu tunanin cewa kai, duk abin da kaga mutum yayi musayyarun ne la mukhayyar, ana wani jirgi ne ko wata na'ura ce da aka kera, amma remote control ɗinta tana hannun Allah, sai yadda aka juya ta kawai. Saboda haka idan ka ga ya sha giya, to haka Allah ya so. Idan ka gan shi a masallaci, haka Allah ya so. Idan ka ji yana cewa Allah uku, to haka Allah ya so. Idan ya ce Allah ɗaya, haka Allah ya so. Shi dai duk abin da ka ga yayi, Allah ne ya so. Ƙarya yake. Shi mai irin wannan tunanin, me yasa ba zai zo ya kalli a wata mota da ta ƙwace ya gaba da gaba da ita, ya ce in kaga ta bige shi, Allah ne ya so, in kaga bata bige shi ba, Allah ne ya so? Me yasa ba zai sa yatsan shi a kan harshen wuta, in ta kona shi Allah ne ya so, in bata kona shi ba Allah ne bai so? Sai a babin alaka da Allah ne zaka ce sai abin da Allah ya so kake yi? Mun fahimta? Shi ɗin nan mai wannan tunanin, me yasa in aka kawo masa kwanan abinci a gaban shi yana tiriri, yana fitar da kanshi, sai ya ce in Allah ya so zan ci, zan ƙoshi, ba sai na sa hannuna miƙa hannu ba? Wanda ya taɓa faɗa haka. Sai ka gan shi kuma yana miƙa, yana karyo loma, yana sarawa, yana turawa baki. A to ai ka bar lomar, in Allah ya so za ka ƙoshi, in bai so ba ba za ka ƙoshi ba. In Allah ya so yunwa za ta kashe ka, in Allah bai so ba sai ai haka yi. Mun fahimta? Amma ba wanda yake wannan. Ba za ka gan shi yana jin bacci ka gan shi a tsaye ba. In Allah ya so zan yi bacci, in bai so ba zan yi bacci ba, sai ka ga ya kwanta. Me yasa za ka kwanta? Ka tsaya a tsaye ƙiƙam. Mun fahimta? Me ya daidai? Liman sha'a minkum an yastaqim. Me ya daidai? Allah ya nuna maka hanya guda biyu, ga ta gaskiya, ga ta ɓata, kuma an nuna maka ne domin ikhtibaran, a jarraba ka. Yanzu ya za a yi ka gane cewa wane mai amana ne in baka taba bashi amana kaga ya dawo maka da ita lafiya lau ba? So yanzu wanda ya bijiro da jarrabawar amana ga wanda ake so a jarraba amanan shi, laifi ne? A'a, shi wanda ake jarraba wannan kullum yana cewa shi mai amana ne, to sai a ce ga jarrabawa. Mun fahimta? Kana da kuma alƙadariya, su kuma waɗanda suke da gurɓataccen tunani na cewa su ne suke ƙera aikinsu yadda suka so. Kai, hasali ma Allah baya sanin abin da za su aikata sai sun aikata, sannan shi ma ya sani. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Mun fahimta? Wannan ba daidai ba ne. Mecece fahimtar daidai wacce take ma'auni na Ƙur'ani da hadithi? Fahimtar ita ce, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka, sai ya halicci imani, ya halicci kafirci domin a jarraba ka. Sai kuma aka baka cikakkiyar dama ka zaɓi abin da ya kamata ka yi. Wannan ikhtiyarin naka ne. Kamar yadda ƙaramin misali, bature ya ƙera mota, shi dai ga mota ya ƙera, Sai Ɗanladi ya ɗauki mota ya je da ita masallaci, ya ɗauki mota ya je da ita makaranta, ya ɗauki mota ya je aikin alkhairi. Sai kuma wani wanda ba sai an faɗa sunan shi ba, ya ɗauki mota ya je gidan giya, ya ɗauki mota ya je gidan caca, ya ɗauki mota ya je aikin asha. Yanzu laifin na Bature ne da ya ƙera mota, ko laifin na Ɗanladi ne, ko kuma ladan da kyautatawar na wancan ne, munin aiki kuma na wani? Misali, wannan ƙaramin misali ne wanda a rayuwarmu ta yau da kullum za mu iya fahimtar abin da yake daidai bisa nasi na shari'a. Akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi akan irin waɗannan masail da suke da alaƙa da abin da ya shafi aikin bayi, khalqu af'alil ibad, abin da ya shafi tattaunawa akan masu irin wannan aƙidoji na jabariya da ƙadariya. Rubutu masu kyau, daga cikin abin da zan iya tunowa akwai rubutun Abdullahi ɗan gidan al'imamu Ahmad bin Hanbal, as-Sunna, ko akwai ash-Shari'a na al'imamu al-Ajurri, littafi mai matuƙar kyau, mai matuƙar muhimmanci a wannan babin, littafin as-Sunna na al-Khallal, ko littafin Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna na al-Imam al-Lalaka'i, littafi mai matuƙar muhimmanci. Akwai shakundun kuma a wannan babin wani littafi mai matuƙar muhimmanci na Ibn al-Qayyim, Shifa'ul Alil, mujalladi biyu ko uku, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. A taƙaice dai, yana da kyau mu fahimci wannan matsalar da yadda wasu daga cikin mutane suke fahimtar ta, har sai ka ji wani yana cewa ai kaddara ta ce, ko za ka ji ana faɗa wani yana aikin asha, abinda bai da kyau, an masa magana, layi ku ƙyale shi, shi ɗin zai ce a ƙyale shi, ai kaddararsa ce. Ba wani kaddararka. Kamar yadda aka yi misali waɗancan abubuwa, a ga kayanka hannunka kana cewa kaddararka ce wallahi ka yanka hannunka, a ga ka cewa ka ɗauko kuɗinka da savings ɗinka ka watsar, kaddararka ce ka watsar. Duk ba wanda yake haka. To sai a babin alaƙa da Allah ne zaka ce kaddararka? Ina fata mun gane. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wata'ala mai ganin abin da muke aikatawa ne. Tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala da siffar gani, Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa. Allah masani ne, mai ganin abin da kowa yake aikatawa ne. Saboda haka ka ji kunyar Allah, ka ji kunyar mahaliccinka wanda khalaqakum aka ambata ɗazu, shi ya halicce ka. To tunda shi ya halicce ka, ya za a ba za ka ji kunyarsa ba, kuma kai amfani da ni'imar da ya baka, wacce ni'imar nan ta samo asali ne na bayan an halicce ka, kuma ka saba masa? Ai ya kamata ka ji kunyar mahaliccinka. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Dan maimaita.
يعلم خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Ayar da suke kafin.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqas samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya halicce ku, to ai ba ku kaɗai ne halittunsa ba.
Akwai wasu halittun da sun fi ku isa da girma idan magan girma ake yi. Idan magana ce ta halitta mai ban mamaki, to ai ga wasu halittun da sun fi halittar ku zama abun ban mamaki. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Kamar yadda Allah ya ce, halittar sammai da ƙasai da abin da Allah ya taskance na sirrori da abubuwan ban mamaki a sararin samaniya da cikin ƙasai, ai ya fi halittar ɗan adam abin mamaki. To khalaqas samawat, Allah shine mahaliccin sammai bakwai, wal ard, da ƙasai guda bakwai. Ko wa ya'lamu wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Sannan shine ya kera halittar ku da a siffar da yake so. Dama tun kuna cikin iyayenku mata, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, yadda ya so. Wani aka yi shi kaza, wane dogo, wane gajere, wane mai hanci kaza, wane mai manyan idanu, wane kaza. Har yanzu fa, har gobe, kowa daga cikinmu ya kasa gane meye sirrin da ya sa tsawon shi ya tsaya a kaza, meye sirrin da ya sa hancinsa ya zama mai kaza, me yasa bai da gashi da yawa, me yasa gemun shi yake da yawa. Har yanzu wannan sirri ne da ilimin da har abada ba wanda ya isa ya gane. Sai dai masana su ce maka dalilin da ya sa gashinka ya zama kaza saboda kana da abu kaza mai yawa a jikinka. To me yasa kake da abu kaza mai yawa a jikinka? Wa ya sanya maka abu kaza mai yawa a jikinka din? Wanda ya sa. Mun fahimta? Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Da ya tashi kera halittarku, sai ya kyautata halittarku. Ka duba yadda Allah ya maka halitta, ka duba yadda ya yi sauran dabbobi halitta. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala Batnihi.
بطنه.
Wani ciki yake ja. In Allah ya so sai, inda Allah ya so sai ya yi mu muna jan cikin mu. Amma karramna bani adam, sai aka girmama ka. Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba.
يخلق الله ما يشاء.
Yakhluqu Allahu ma yasha. Wani kafafuwa, wata halittar kafa huɗu, wata halittar ma kafa shida, bakwai, akwai mai kafa 100 ma ko da mai kafa 1000 da muke cewa sanda muna yara. Ka duba halittar tana, ka duba halittar gwazalma, ka duba halittar cinnaka, ka duba halittar tururuwa, ka duba duka waɗannan halittun, ka duba kaza, ka duba tinkiya, ka duba giwa, ka duba kaza. Sai kuma ka dawo ka duba kai yadda aka kera ka. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Dhalika 'alimul ghaibi wash-shahadati al-'azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu ko khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Ya ayyuhal insan ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Ga aran ma yana ta kawo agaji, dama dan agaji ne na Qur'ani.
يا شيخ.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, fi ahsani taqwim. Ka duba yadda, wato in aka ce ahsani taqwim ɗin nan, da yadda aka halicce ka, kai fa external and abun nan na waje fa kake gani, kai fa baka san sirrori na halittun da Allah ya taskance a cikin jikinka ba. Wata rana na taɓa zuwa, duk in na haɗu da likita ni ina gajiyar da shi da neman fatawa da bayani a likitance. Na dinga masa bayani, tambayoyi ke saboda in amfana. Ba ma likita ba, ko ma me, dole ne ka zama curious, kana kullum littafinka a buɗe, kana neman a ƙara maka ka rubuta. So ina da matsalar wax, yawan taruwan ruwan da yake cikin kunne. Ba ruwa ba ne, amma irin ɗan wannan maiko-maikon, amma kuma a kunnen hagu kaɗai, banda dama. To akwai wani likita da kila yana ji na yanzu, Wani lokaci mukan yi minti 40 yana min lecture akan kunne. Wallahi halittar Allah da ke cikin kunne ita kaɗai ta isa ta sa ka ka musulunta, ka miƙa wuya ga Allah.
Allahu akbar.
Wallahi abubuwan ban mamaki. Kai, to ni kaina na ɗan zama ɗan wani ƙaramin malami akan ilimin kunne, saboda yadda ya fasa min sirrin halittar Allah da ke cikin kunne. Saboda mun yi ajujuwa da shi fiye da sau huɗu, sau biyar, sau kaza, duk in na je sai na ji bayani sabo akan ilimi, a ilimin kunne. To halittar kunne ita ce tafi zama abin ban mamaki a jikinka. Shin baka tuno da ido ba ne? Shin baka tuno da harshe ba ne? Shin baka tuno da yadda kake jin abu, ya wani sirri ne yake sa ka ji sanyi ko ka ji zafi? A'a, ka tuno da halittar gashi. Ya aka yi duk sati 2, 3 ka je ka yi aski, baka jin ana jan gashin yana ƙara girma? Me yake faruwa ne? Ha, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. To wannan kaɗan ne daga cikin ma'anar wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Ya aka yi ba a yi maka jinka da hannu ba, ya zama na inda Allah ya so sai a sanya jinka da tafin hannu. A sai aka yi maka ji ta kunne. To me ya sirrin sanya kunnuwa a daidai nan, ba ta nan ko ta nan ba? Me ya sirrin da ya sa aka yi wannan fatar? Wani likitan kunne yana faɗa min daga cikin laccocin da na samu na makarantar ilimin kunne, yake cewa kaga wannan fatar da kake gani, in ka duba za ka ga hikimar Allah da yadda ba a yi ta haka sai aka yi ta haka, kamar shantu yana zagayawa. Ma'ana sauti in ya zo, kowane mataki na kunne yana rage maka ƙaran sauti ne ya haka haka har ya gangara ya shiga. Ya ce ba duk wannan fatar da kake gani ba, baka isa kai zo kai tafiya cinkis cinkis a bayan ƙasa ba. Ƙaran da za ta ishe ka a kunne sai ka yi haka ka duka. Wannan fatar da kake gani. Amma har yanzu kana cewa kana da matsala, har yanzu kana tagumi, ni na shiga uku na lalace, ga ni'imomi kana iyo da ninkaya a cikin tekunsu. Fatar kunnen nan ba fa jin ba yanzu muke magana, fatar kunne. Ya ce mun a kimiyyance da za a cire waɗannan fatocin guda biyu, to mutum ba zai iya tafiya ba. Sai an samu wata na'urar da za ta riƙa rage masa ƙaran da zai riƙa kutsawa cikin kunnuwansa. Ka dawo wajen hanci, ya aka yi hanci haka a sunkuye? Meye hikima? Meye sirrin? Shi yasa malamai a nan suka ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi, sannan wasawwarakum. Suka ce meye bil haqqi? Wasu daga ciki suka ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi wasawwarakum bil haqqi fa ahsana suwarakum bil haqqi wa ilayhi al masir. Bil haqqi, bil haqq, bil haqq, mukarrara, an karrara ta, an maimaita, amma ga wanda ya fahimta. Za ku tuno maganar da muka ambata na malami da ya zara alƙalamansa ya tattaro alhaƙu alhaƙu a ƙur'ani ya rubuta littafi. Kun ji ranar irin wannan ilimin kenan. Saboda alhaƙi a nan da yadda aka maimaita shi ɗin nan na faɗa yanzu, muka ambaci maimaituwarsa. To alhaƙi ɗin ba na gaskiya, tsabar gaskiya kishiyar ƙarya ne da kake tunani ba. Sai a ce maka a alhaƙu yana iya zuwa da ma'anan al'adlu, alhaƙu yana iya zuwa da ma'anar alhikmatu. Duk wancan mai littafin, sunan littafinsa Kalimatul Haqqi fil Qur'anil Karim Mawriduha wa Dalalatuha, na wani babban masanin Qur'ani, masanin Larabci, Muhammad Ar-Rafi'i. To khalaqa samawati wal arda bil haqq. To wasawwarakum, ƙirar da ya muku shine a shahid. Ƙirar ita ma an ƙera mu ne bil haqqi, ai da hikima. So yadda kaga hanci ya sunkuya da hikima, Me yasa ba a yi mana hanci rami ɗaya ba sai aka yi biyu? Bil haqqi, da hikima. Duka wannan kaɗan ne daga cikin wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Sauran bayanan sai gobe insha Allah. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah, muna godiya akan ni'imar ji, ni'imar hankali, ni'imar gani, ni'imar lafiya da ni'imomi mabambanta waɗanda ba ma iya ƙididdige su, ballantana mu iya gode maka kyakkyawar godiya a kansu. Allah, mun gode ma, mun gode, mun gode, walhamdulillahi rabbil.